Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Die Hard ya juya ya koma falon. Ya zauna saman ɗaya daga kujerun ɗakin, wata mistress za ta gifta tana tumbur ya jawo ta yana lalubar ta. Momi ta dukar da kai, lallai duniya ana abubuwa masu muni. Can Oteka ya fito hannun shi zagaye da ƙugun mistress ɗin shi tana tumbur tana ta yauƙi. Shi ko daga shi sai boxer ya zo ya zauna. Momi ta ɗago ta kalle shi, ƙato da shi kamar ɗan wrestling. Ga uban damtse duk ya murɗe, da gani ba ƙaramin mai ƙarfi ba ne. Ya jawo shisha yana zuƙa yana hura hayaƙin sama. Ya kalli Mom ya ce, "Me kike so?" Ta ce, "Akwai yaro na zai amso kuɗi, maƙudan kuɗi, kuma a gidan shi za su kwana. Kuɗin kaɗai nake so a ɗauko min amma ba na so a yi mishi komi." Oteka ya yi dariya ya ce, "Aikinki is very simple, za ki ba mu address na gidan da yanayin security nashi, sannan kuɗin za a kasa su uku, ki ɗauki biyu ki ba mu ɗaya." Momi ta ce, "I, na yarda, nan ne Airport Way. Ba su da security sai dai mai gadi." Oteka ya fashe da dariya ya ce, "Gobe 10 a.m. ki zo ki amshi kuɗinki. Aiki ya gama." Ta ce, "To, na gode." Ta tashi ta fita. Oteka ya kalli Die Hard ya ce, ina Oteka ya kalli Die Hard ya ce, "Ina No Mercy, Tiger, Lion?" Die Hard ya ce, "They are inside with their girls." Ya hura shisha ya ce, "Call them now." Die Hard ya saki tashi girl ya nufi wani part ɗin su Tiger. Su uku suna group sex, ya kira su suka fito. Suka zazzauna, Oteka ya hura iska ya ce, "Akwai aiki tonight. You have to get ready. A yi service bindigu a saita su saboda ko ta kwana." Suka amsa mishi da alamun suna ba shi respect. Momi ta koma gida sai ta ji ma ta warke, don haka ta shiga wanka tana ta surutu. Ai gwara na ɗebi kasona ni ma kar in zama 'yar kallo. Fahad yana amso kuɗin dollars cike da trolley. Ya wuce gida ya ajiye su ya yi magrib sannan ya tafi ya yi isha'i. Masallaci ya dawo gida. Ya shiga kicin, Fasila ta ce ɗan wake take so, shi kuma bai iya ba. Ya kira Umma, ba jimawa ta aiko, suka ci suka yi brush da wanka. Suka haye kan bed. Shi yana aiki da system tashi, ita kuma tana karatun Alƙur'ani a waya. Ji ta yi ta gaji ta ajiye wayar tana ta kallon Hero. Shi ko yana ta aiki, can ya kalle ta ya ga shi take kallo ya ce, "Ya dai? Ya dai heartbeat, kina son wani abu ne?" Ta yi murmushi ta ce, "Yes." Ya yi murmushi ya ce, "Me kike so?" Ta zumburo baki ta ce, "Yanzu ka daina yin abun nan kullum, ni kuma fa yanzu ina enjoying, kuma an ce idan ana yi za a haihu da sauƙi." Ya kashe system ɗin ya maida kallon shi kan cikinta ya yi dariya ya ce, "Tausayinki nake fa, duk maitata kin ga na haƙura saboda kar na takura miki. Amma tunda kina so to zan dawo yin duty kamar da." Ya kwanta ya matse ta yana aika mata da kisses, ta yi ta dariya ta ce, "Please stop it. Ka riƙa yin duty kullum amma ba kamar da ba, okay?" Ya ɗaga kai ya kashe mata ido ya ci gaba da aika mata da kisses. Bayan sun gama sun yi wanka ya sa mata sleeping dress mara nauyi shara-shara. Suka yi addu'a suka kwanta. Can ƙarfe 1:30 ya farka ya yi sallah da yanzu kullum sai ya yi. Wani lokaci da Fasilat, wani lokacin in ta kwanta ba ta ko motsi sai safe in ba fitsari ne ya tada ta ba. Yana gama sallah ya koma ya kwanta. Ƙarfe 2:15 su Oteka suka faka motarsu a bakin gate na gidan. Tiger ya yi knocking sau biyu kaɗai. Baba Tsoho ya ɗauko bindigar shi ya zo bakin ƙofar ya ce, "Waye?" Tiger da muryar shi da bata gama iya Hausa ba ya ce, "I am doctor." Sanin da Baba Tsoho ya yi akwai mai tsohon ciki a gidan ya sa ya ɗauke bindigar. Ya yi sauri ya buɗe ƙofar. Yana buɗewa Tiger ya kai masa naushi a wuya ya zube a wurin bai ko shura ba. Suka shiga cikin gidan da master key suka buɗe gidan suka shiga. Suka kunna duk hasken falon. Oteka ya hakimce kan kujera yana zuƙar taba hankali kwance. Yaran suka yi ɗakunan gidan har ɗakin da suke kwance suna barci. Fahad da barcin bai mishi nauyi ba sosai ya tashi zaune, jin ƙarar buɗe ƙofar ɗakin. Sai ga su Die Hard tsaitsaye da bindigu, ko fuska ba su saka ba. Da ka gansu ka ga baƙaƙen arna marasa ɗigon imani. Gaban shi ya mugun faɗuwa suka ƙarasa bakin gadon. Lion ya tafka wa Fasilat bugu da take bacci, ta yi firgigit ta tashi zaune. Sai ganin gardawa ta yi a kansu sun masa attack da bindigu, cikinta ya yi wani irin juyawa. Ta ƙara matsawa wurin Fahad jikinta na ƙyarma.
Da bindiga Tiger ya nuna musu su sauka su fita, suka sauka tana liƙe da Fahad. Su Lion suka bi bayansu da bindigu a hannu. Har falo suka isa sai ga Oteka yana ta zuƙar taba. Ya bi Fasilat da kallo, da yake ɗan iska ne, da ya ga mace da breast sai ya ce za ta yi daɗi. Suka tsugunna a gaban shi yana ta kallon ta ƙafar shi ɗaya kan ɗaya. Su kuma yaran na zagaye da su. Tsaitsaye. Ya ƙarashe shanye tabar shi ya sauke ƙafa ya kalli Fahad ya ce kuɗi muka zo amsa. Waɗanda ka amso ɗazun. Fahad ya zaro ido, idan ba shi ba ba wanda ya san maganar. Sai manaja, sai ko su Momi, sai Fasilat. Kuma baya tunanin akwai wanda ya san kuɗi ne a trolley bare a biyo shi. Shi tun da yake ma bai taɓa ganin 'yan fashi ido da ido ba. Muryar shi na rawa ya ce wane kuɗi? Babu kuɗi a gidan nan. Die Hard ya kwatsa mai tsawa ya ce za ka ɗauko ko kuwa mu shiga ciki mu ɗauko sannan mu kashe ka. Gabansa na ta faɗuwa ganin yadda Oteka yake ta kallon Fasilat ya sa ya ce suna saman wardrobe dukansu. Yana saman wardrobe dukansu ne a cikin trolley. Die Hard ya koma bedroom ɗin sai ga shi ya fito da trolley. Ya buɗe shi gaban Oteka, daloli suka bayyana. Suka kwashe da dariyar jin daɗi. Oteka yana ta haɗa miyau, ƙaton cikin Fasilat bai wani hana shi ganin kyanta ba. Yana ta binta da kallo, breast ɗinta a tsaye a cike. Gashinta baje har kafaɗa, ya bi jan lips ɗinta da ke ta kyarma da kallo. Ya yi miƙa ya ce I want to chop this chicken. Take her inside. Fasilat ta yi tsuwa ta ƙara maƙalƙale Fahad tana ƙyarma. Ya zagaye ta gamgam, jikin shi na ta rawa ya ce please don't touch my wife. You came for money kuma na ba ku, please leave us. Suka kwashe da dariya, especially Oteka, sannan kuma suka gimtse. Oteka ya duƙo saitinsu ya shaƙi ƙamshin Fasilat. Ya ja numfashi ya ɗora hannu yana bugun kai kamar wanda ya sha cocaine. Ya buɗe idonshi da suka yi jawur ya ce I must taste her. Ta ba ni sha'awa, na daɗe ban ji irin wannan feeling ɗin ba. I will just taste, ba zan cinye duka ba. Fahad kamar zai kuka ya ce please ku yi haƙuri, idan ma kuɗi kuke so zan ƙara muku. Ku bar min matata. Suka ƙara kwashewa da dariya, Fasilat ta ƙara maƙalƙale Fahad tana ta ƙyarma tana kuka hawaye kamar famfo. Oteka ya kai hannu zai jawo ta, Fahad ya buge hannun ya ƙara riƙe Fasilat a jikin shi. Lion ya zaro sharɓeɓiyar wuƙa sai da na ji shit ya yanki hannun Fahad, jini sha ya fito. Fahad ya saki Fasilat ya damƙe wurin yana jin azaba sosai. Oteka ya ja Fasilat jikin shi ta kwara baki tana ihu. Ya kai hanci gun wuyanta zuwa saman breast ɗinta yana shaƙar ƙamshin jikinta. Tana ta ihu jikinta na rawa. Ya tura ta ƙasa ya ce take her inside. No Mercy ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye ya rinƙa janta tana kuka tana miƙa wa Fahad hannu. Tana kiran sunan shi tana turjewa hero, hero, please help me. Shi kuma yana damƙe da hannun shi da yankan har ya taɓo ƙashin hannun shi, idon shi jawur jini tana ta kiran. Jin tana ta kiran hero suka kwashe da dariya. Lion ya bi ƙugunta da kallo tana ta turjewa jikinta na rawa. Ya ce boss, ina buƙata bayan ka gama. Suka kwashe da dariya, Die Hard da No Mercy da Tiger suka ce we all want to taste her. Suna ta dariya yana janta tana kuka tana turjewa. Fahad gaba ɗaya kanshi wani irin bugawa yake da ƙarfi kamar wani notin kan nashi ya tsinke. Ga zuciyar shi da take ta harbawa fat fat fat. Ya tashi tsaye ya saki hannun ya isa wurinsu. Har sun kusa kai ƙofa sai dai suka gan shi suka riƙe hannun Fasilat guda. Jikin shi na ta rawa jin ƙatti biyar za su keta wa matar shi haddi. Sai ya zama hannunta ɗaya na riƙe da No Mercy, ɗaya wurin Fahad, dukkaninsu suka bar yin dariya. Don ba sa saɓa umarnin oga don yana biyan su yanda ya dace. Lion da ranshi ya gama ɓaci yana tsaye saita ƙafar Fahad da bindiga. Ya ɗirme shi, ji kake tau. Nan take Fahad ya silale ƙasa ba numfashi. Jikin shi bindigar ta samu gwiwar shi wurin joint. Ta wuce tsokar wurin ƙasusuwa duk sun bayyana wasu sun tarwatse. Fasilat ta buga tsuwa cikinta ya wani irin juyi. Ta saki jikinta gaba ɗaya saboda ciwon da take ji tana kuka murya a shaƙe. Duk da haka No Mercy ya buɗe ƙofa yana niyyar tura ta ciki. Ya ji jiniyar 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda sun ɗauko gwamna daga airport ne. Ya dawo daga ƙasar waje. Sun ji ƙarar harbi tun kan su ƙaraso wurin suka zama cikin ready. Oteka ya miƙe zumbur hankali tashe ya ɗauki jakar kuɗi ya ce move, move, get move now.
No Mercy ya tunkuɗe Fasilat ta faɗa kan cikinta ta saki ƙara ta samu ta mirgina cikin ya dawo sama ta ci gaba da kuka da ƙara. Tana yarfa hannu domin ciwon da take ji ya fi ƙarfin brain ɗinta. Suka fita da gudu, suna fitowa daidai motar police da tsirarun sojoji sun zo wurin za su wuce. Ba ɓata lokaci su Tiger suka fara harbin motar. Su ma 'yan sandan suka fara kai musu, tun kan su shiga motar aka ɗirme Lion ya faɗi wurin matacce. Suka shige suka ɗauki hanya suna leƙowa suna harbin motar police. No Mercy na leƙowa zai yi harbi aka ɗirme mishi kai ya mutu, still suna ta harbi. Police ɗin wani na harbowa ya samu Oteka a hannu. Suka ƙara gudun motar. Maimakon police su wuce sai suka tsaya. Maimakon police su wuce sai suka tsaya, motar gwamna tuni ta yi kwana ta koma inda ta fito. Suka firfito su ma an ɗirme mutum uku har lahira. Sai ga motar sojoji suna zuwa suka zagaye gidan Fahad. Dan daga nan 'yan fashin suka fito. Wasu suka kutsa ciki, tun bakin gate suka ga gawar Baba Tsoho. Wani ya duƙa ya taɓa wuyan shi ya ji ɗif, ya ce, "This one was already dead." Suka ƙarasa ciki, tun daga a waje suna jin ƙarar Fasilat da take labour ɗin dole. Suna shiga sai ga ta kwance tana ta yarfa hannuwa tana kuka tana ƙara. Ga Fahad kwance mala-mala gefenta cikin jini suka ce, "Shit." Biyu suka tallafi Fahad suka yi waje da shi, ɗaya ya sungumi Fasilat da sauri suka fita. Sauran suka shiga gidan suna bincike. A ƙasa su aka sa su a mota aka tafi da su private hospital da ke nan kusa. Suna zuwa aka amshe su emergency. Ba ɓata lokaci nurses suka fara duba Fasilat, labour take yi sosai. Doctors kuma suka shiga theatre room da Fahad, sojoji na tsaye suna ta rally. Ba abin da Fasilat ke yi sai tsuwa tana ta zabga zufa ta ko'ina. Asibitin shiru, ba abin da kake ji sai ƙararta at this time. Da za a tambaye ta ya sunanta ba za ta iya sani ba. Nurses na kanta kusan su uku, biyu mata ɗaya namiji. Sun wage mata ƙafa tana ta nishi tana ƙara. A can theatre room an wa Fahad treatment da ya kamata, hannun an ɗinke shi sai dai ƙafar ciwon ya yi muni dole sai an fitar da shi waje. Da gaggawa an sa mai ƙarin jini. Suka gunguro shi suka maida shi ɗakin hutu. Fasila tana ta labour, wata nurse ta kalli namijin babba ta ce, "Ko dai mu yi arranging a yi mata CS." Doctor da yana daga cikin waɗanda Fasilat ta burge a speech day na su Amira. A speech day na su Amira ya kalli agogo hannun shi. An kawo ta kusan ƙarfe 4, yanzu ƙarfe 4:30, ya ce, "No, give her some times tunda dai labour tana tafiya." Ya yi directing ɗaya tana sa wa Fasilat hannu tana fitarwa tana maidawa, don hakan yana sa haihuwar matsowa. Shi kuma ya fara scanning cikin duk yaran alive, yana ta jin tausayinta. Ƙarfe 5 ta fara haihuwa, ta sulluɓo ƙaton ɗanta, ba jimawa sai ga baby girl. Doctors suka ɗauke suka fara shirya su, ita kuma ta ci gaba da labour suna taimaka mata. Ɗaya daga cikin sojan ya ɗauki wayar Fahad, kun san ba sa saka security a wayarsu. Ya bi call log, Mommy ce sama, ya kira ta tana ta barci abinta. Ta tashi ta lalubo wayar da sauri tana tunanin su Oteka ne. Ta ga Fahad ta ɗauka tana tunanin zai faɗa mata an masa fashi, sai ta ji muryar wani daban. Sojan ya ce, "Yaronki an shigo an musu fashi, yanzu suna asibiti sun harbe shi, matarsa kuma na labour." Tun kan ya ƙarasa cikin Mommy ya juya, yana gama faɗa ta tashi da gudu ta shiga toilet. Ta hau tana kuka tana zawo take magana. "Ai ban ce ku taɓa shi ba, na ce kuɗin kawai za ku karɓo." Tana ta kuka da surutu. Ta fito ta ɗauki wayar ta kira lambarsu sai dai duk switch off. Ta ɗauki gyale tana kuka ta sauko ƙasa ta tada su Ramlat tana kuka ta ce, "Ku tashi ba lafiya. Sun harbe yayanku yana asibiti." Su Ramlat suka ɗora hannu a kai suna kuka, Momi ta ce su taso, suka shiga mota suna ta kuka. Su duka Momi tana ta regretting tura 'yan fashin suka nufi asibitin. Sai da komai ya lafa maƙwabta suka firfito, kusa da su akwai ƙawar Umma, ta kira ta time ɗin ana ta kiran sallar farko. Umma za ta yi kabbarar sallah kenan ta ɗauka. Cikin tashin hankali matar ta ce ‘yan fashi sun shigo gidan son sun harbe shi, ita kuma bata ida ba Umma ta zube a wurin a sume. Daddy ya fito daga toilet ya ganta sheme. Hankalin shi tashe ya ɗebo ruwa ya kwara mata, ta farko da kuka ta yi wuf ta tashi. Daddy ya ce, "Lafiya? Me ya faru?"
Umma ta miƙe tana neman keys, ta ce ‘'yan fashi sun harbi son, yana asibiti. Ta ɗauko keys, Daddy ya riƙe ta tana ta kuka, ya sa ta a mota suka tafi asibitin. Time da ‘yan unguwar suka fito masallaci ne wani abokin Sabir ya kira shi ya faɗa mishi. Sabir ya fashe da kukan tausayin abokin shi, wannan wace irin jarabawa ce, daga wannan sai wannan. Time ɗin yana gidan Fatima, ta tambaye shi abin da ke faruwa. Yana kuka yake faɗa mata. Cikinta ya wani irin juyi. Sai ta ga jini yana bin jikinta, tana kuka take kallon jinin. Sabir da yake bala'in son yara bai ma san da cikin ba. Hankalin tashe ya ce, me nake gani kamar jini? Jinin me wannan, Tima ta? Fatima ta saki kuka ta ce, ban sani ba, jini ne kawai. Hankalin shi ya ƙara tashi, ya kwashe ta suka tafi asibiti. Su Momi suka fara isa wurinta, tana ta kuka jikinta na rawa. Aka nuna mata ɗakin da Fahad ke kwance. Ta glass suka ringa kallon shi yana shemar lifeless. Ta ƙara shiga ruɗani, how she can forget him? Tun yana yaro yake hannunta. Shi ya fara kiranta mom, yana kula da ita, yana son ta. Why ta mishi haka? Sai yanzu take da ta sani. Kasa haƙura ta yi ta tura ƙofar ɗakin ta shiga tana ta share hawaye. Tana kallon raunukan da suka mishi. Ba jimawa sai ga Umma ita da Daddy, tana ganin halin da yake ciki. Ta ƙara fasa kuka. Ta kasa shiga ɗakin, Daddy yana ta rarrashin da ta ji ihun Fasila da ke ta fama har ta ƙara haihuwar baby girl. Ta nufi wurin da sauri, sai dai labour room ɗin kulle yake. Ta tsaya bakin wurin tana kuka, sai ga shi an fito da baby girl ɗin da aka haifa yanzu. Ta amshe ta ta rungume ta tana kuka. Yarinyar kamar Fahad sak. Kamar mai bacci ya ringa jin ihu da nishin Fasilat. Cikin mawuyacin hali ya buɗe ido da sauri, jikin shi na mishi ciwo, more especially his heart, kamar za ta fashe. Mommy ta matso wurin shi tana kuka ta ce, sannu son, sai Allah ya saka maka abin da suka maka. Fahad ya lumshe ido, ba abin da brain ɗin shi ke tunowa sai yanda Oteka yake sinsinar Fasilat da yanda take ta kuka tana kiran shi. Su kuma suna cewa they want to chop. Yanzu five men sun yi raping masa mata kenan. Hawaye masu zafi suka gangaro gefen idonsa, ya fara ƙoƙarin tashi, jikin shi na rawa. Mommy ta riƙe shi tana kuka ta ce, kar ka motsa, ba ka da lafiya son. Zuciyar shi na ciwo yana jin kukan Fasilat da nishinta sosai. Hawaye na ta wanko masa ya ce, Mommy, let me please, let me see my wife. Mommy ta riƙe shi ta ce, ka yi haƙuri ka kwanta. Dubi fa ƙafarka, you are very wounded. Yana ta hawaye, zuciyar shi na ciwo kamar ya ciro ya yar ƙasa, ya ce, please let me see her. They rape her, they rape her. My Fasilat, please mommy. Tari ya sarƙe shi ya koma ya kwanta, nan take ya fara aman jini. Mommy ta yi tsuwa ta danna kiran doctors, ba jimawa suka shigo. Hankalinsu tashe ganin yana ta aman jini yana tari. Suka fidda ta waje suka fara bakin ƙoƙarinsu wurin tsayar da aman. Mommy ta yi zaman dirshan kan tiles ta ci gaba da kuka, hannunta biyu saman kai. Yaranta na ba ta haƙuri. A can labour room Fasilat ta ƙara haihuwar baby boy mai kama da ita sosai. Ba jimawa ta ƙara haifar wata baby girl ɗin. Yara biyar ringis, nurses suna ta murna da farin ciki, ba su taɓa samun mai ko triplets ba a asibitin. Duk da ta haihu kuka take ta yi idonta rintse. Ƙarfen gadon ta riƙe har yanzu ba ta saki ba tana ta kuka. Aka shirya yaran aka fito da su zuwa wurin ‘yan uwansu. Umma da Daddy suka yi ta murna da kuka. Time ɗaya. Da taimakon Allah jinin ya tsaya, aka mishi allurar bacci amma bai yi baccin ba, jikin shi dai ya mutu. Yana ta hawaye masu zafi. Doctors suka fita suna jin tausayin shi. Gaba ɗaya yaran an duba su kuma lafiyarsu lau. Cikin hukuncin Allah ɓulɓul da su jawur, gwanin sha'awa kamar ka ɗauke dukansu. Suna cikin baby blanket, an musu dresses ɗinsu. A labour room doctor ya yi wa Fasilat allura painkiller, ya mata stitching don ta ƙaru sosai, tana ta kuka suna mata sannu. Doctor da ke ta mata sannu tun da ta haihu ya ce, why are you crying? Ki gode wa Allah kin haihu lafiya, duka yaranki na lafiya. Hawaye suna ta zuba, muryar ta har ta sauya yanayi. Ta ce, my husband, where is he? Ina son ganin shi, ina son sanin halin da yake ciki. Doctor ya ce, okay, ki kwantar da hankalinki, mijinki zai samu lafiya. Fasilat ta fashe da kuka mai sauti ta ce, I want to see him, ina son sanin halin da yake ciki. Ya yi tsaye yana ta kallon ta tana ta kuka, ko sanin me ta haifa ma ba ta yi ba. Ya kalli nurse da ke tsaye tana kallon ta ya ce, ki samo mata kaya sannan ku kai ta room nashi. Nurse ta ce okay, ta juya ta fita. Ya ce, it is okay, yanzu za ki gan shi, stop crying. Ta ci gaba da kukanta, ya juya ya fita. Su Sabir Allah ya taimaka cikin bai zube ba, sai dai jini ya zuba sosai, aka sa mata jini.
Nurse ta dawo da doguwar riga ta miƙa wa Fasila ta saka tana ta kuka. Ta kawo kujera mai taya da ƙyar ta cije lips. Fasila ta sako a gadon ko miƙewa sosai ba ta iyawa. Ko miƙewa sosai ba ta iyawa ta hau kujerar nurse ta tura ta zuwa ɗakin da Fahad yake. Su Momi suna bakin ƙofa suna ta kuka aka wuce da ita. Suna shiga ɗakin ta ga halin da yake ciki, hawaye suka ƙara wanke mata fuska. Nurse ta tura ta bakin gadon, Fasila ta ɗora kai jikin gadon ta saki kuka. Fahad ya ɗago hannu da jini ke shiga. Zai taɓa ta, nurse ta yi sauri ta riƙe hannun ta ce, "No, please," ta maida hannun. Fasila ta ɗago tana kallon shi, idanun shi jawur da su yana ta hawaye yake ta kallon ta. Fasila ta sa tafin hannunta cikin tafin hannun shi. Ya rintse ido yana ci gaba da hawaye. Murya a shaƙe ya ce, "I'm sorry. I did not help you. I am very sorry." Fasila ta girgiza kai tana kuka ta ce, "Ba su yi ba Hero, Allah bai ba su ikon haka ba. Ka yi haƙuri, na san you are in so much pain." Ya rumtse ido yana jin fin rabin ciwon jikin shi ya tafi. Ya buɗe ya ce, "Thank God for helping us." Nurse idonta ya cika da hawaye ita ma. Ya kalle ta, ta dawo single ɗinta ya ce, "Where is my babies? Ina fatan ba abin da ya same su." Tana murmushi tana hawaye ta ringa ɗaga mishi kai. Nurse ta fita don kawo yaran kowa ya rage pain ɗin ya ga kyautar da Allah ya mishi. Tana fita Fasila ta ce, "They are five in numbers." Duk da bata san sex nasu ba amma ta san ta haifi biyar. Ya yi murmushin farin ciki ya ce, "Sure?" Ta ɗaga masa kai ya ce, "Thank you so much." Ta ƙara ɗaga kai tana murmushi da hawaye ta kalli ƙafar shi da ke lulluɓe da bandage. Nurse ta shigo tare da Umma ta kasa ta tsare gurin yaran suna kwance a baby's bed. Ta turo su har zuwa bakin gadon. Fahad da Fasila suka bi yaran da kallo suna farin ciki. Matan an sa musu kayan mata, mazan an sa musu kayan maza. Fahad ya yi ta murmushi yana bin fuskokinsu da kallo. Ya ɗago ya kalli Umma ya ce, "Umma, kin gan su duk yarana ne." Umma ta ɗaga kai tana share hawaye. Ya fara yunƙurin tashi zaune nurse ta riƙe shi ta ce, "Dole ka kwanta, kar ka ɓata aikin da aka ma." Ya kalle ta ya ce, "Please let me see. Zan iya, please." Da Umma da nurse suka taimaka suka jingina shi jikin bed ɗin. Ya kalli Umma ya ce, "Umma, ki bani su na gansu, I'm very happy." Umma ta yi murmushi ta ɗauko namiji ta ɗora shi jikin shi yana riƙe da hannunta. Ya ƙura mai ido yana ta annashuwa kamar ba patient ba. Ya kalli Fasilat ya ce, "You look like." Fasilat ta yi dogon murmushi ta ɗaga mai kai. Ya ce wa Umma ta kawo shi daidai bakin shi ya mishi huɗuba. Ta ɗauke shi ta ɗora wani shi ma kamar Fasilat shi ma ya mishi huɗuba. Aka ɗora baby girl ya mata da duk 'yan uwanta tunda aka ɗora ta a farko. A ran Fasila ta ce Aisha, ta biyun ta ce Amira, ta ukun kuma she don't know. Yana ta murmushi ya kalle ta ya ce, "I name them Abdullahi da Abdulrahman. The baby girls kuma my Aisha, Amira and," ta yi murmushi ta ce, "And what?" Ya yi murmushi ya ce, "And Fasilat, I will call her Habibati." Fasila ta yi dariya duk su Umma su ma suka yi dariya. Ya kalli nurse da ke dariya ya ce, "Thanks," ta ce, "Congratulations." Ya mai da kallon shi gun Fasila tana murmusawa ta ce, "I love you, Allah ya baka lafiya." Ya yi murmushi mai ciwo ya kalli ƙafar shi. Ya ce, "I wish so." Nurse ta ce, "Madam, you need rest. Zan mai da ke ɗakin ki yi feeding babies." Fasila ta ce, "Please, I don't want, ki bar ni a nan." Nurse ta ce, "No, it is not possible." Ta ja kujerarta Fasila na ta waigen shi yana ta kallon da suka fita. Umma ta bi su da gado ɗaya, nurse ta dawo ta ɗauki sauran. Fahad ya lumshe ido yana jin matsanancin farin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.